Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ‘'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yau kan Mami har ta wuni duk ta sukurkuce ganin ko sau ɗaya yaya ya ƙi ya ɗauki mataki ko kuma ƙoƙarin taɓuka wani abun gami da hakan. Da haka ya sanya ta tattara kayanta da niyyar komawa gidan mijinta. Ta san dai duk rintsi idan ta je ba zai kore ta ba. Don haka ba tare da wani tsoro ba ta goyi Yasmin ta kama hanyar fita. Takaici ne ya cika antinsu wacce take ƙoƙarin fitowa daga falo idanuwanta ya sauka a kan Mami. Mami ta faɗa da ƙarfi. Da sauri Mami ta jiyo tsabar razana har ta yasar da kayan da yake hannunta. Ganin antinsu ya sanya ta dabarbarce amma lokaci ɗaya kuma sai ta nemi nutsuwarta ta tattara ta waje ɗaya. Ina za ki je? Antinsu ta faɗa cikin ɓata fuska. Ita ma Mami ɓata rai tai tana faɗin gidan mijina zan koma. Riƙe baki antinsu tai tana faɗin lallai Mami baki da kunya. Har za ki duba idanuwana ki ce gidan mijinki za ki koma? Ke wace irin marar zuciya ce? Ƙarasawa kujera antinsu ta yi ta zauna sannan ta ce Mami ƙaraso nan ki zauna. Babu musu Mami ta ƙaraso ta zauna. Ganin fuskar antinsu babu annuri. Cikin ɓacin rai da kuma nasiha antinsu ta fara faɗin Mami me kike so ki dawo da kanki ne? So kike ki zama mace mara sanin darajar kanta? Ya san da cewa ya sake ki kuma sannan ya ƙi biyo ki. Na san da cewa mahaifansa sun sani sannan su ma sun ƙi biyo sahu. Ke baki san ciwon kanki ba ne ba? Shi ne kaɗai ɗa namiji? Mami, ya kamata ki yi hankali saboda ke yanzu uwa ce. Kin shiga gidan da ba su san mutuncinki ba duk da cewa ke ma da naki halin. Yanzu kuma idan kika ɗauki ƙafa kika koma, ke da banza ɗaya kuke. Ke wa ma kika taɓa ganin miji ya sake ta ba tare da ya dawo da ita ba, ta ɗauki kayanta ta koma? Saboda ke baki da daraja ko? Ga ki ga hanya Mami ki koma. Wulaƙanci zai sanya ki dawo da ƙafarki. Miƙewa antinsu tai tana faɗin ya kamata ki yi hankali yanzu. Anti wacce take jin su ta taɓe baki domin ba ta yi mamakin komawar da Mami ta yi shirin yi ba. Ƙarasawa anti ta cikin falo ɗin ta ɗauki abin da za ta ɗauka ta juya. Mami kuwa jikinta bai yi sanyi da maganar antinsu ba. Antinsu tana juyawa ta tashi ta karkaɗe zaninta, ganin anti a falo ɗin ya sanya ta tsaya. Amma ganin anti bata kula ta ba ta ɗauki abin da za ta ɗauka ta juya. Ya sanya ta ƙara kama hanyar waje. Daga antinsa har anti babu wanda ya leƙo balle ya san tana nan ko kuma ba ta nan. Saboda rainin hankalinta ya fara yawa. Ta yaya za a ce miji ya sake ka sannan kuma ka ɗauki ƙafa za ka koma? Mami, lokacin da ta isa gidan a kulle yake, da yake tana da spare key sai ta sanya ta buɗe. Ta shiga gidan. Gidan ya yi ƙura sosai, don haka ta shiga gyara. Ta gyara shi tsaf ta ɗaura abinci wanda ta daɗe ba ta yi irinsa ba. Ta jera shi a dining ta koma. Anti kuwa ba ta yi mamakin ganin babu Mami ba saboda ta san za ta iya aikata fiye da haka ma. Antinsu ce dai take ta maganganu. Anti ta taɓe baki haɗi da faɗin, da ma kin yi haƙuri da wannan maganar Silent. Duk yadda kike tunanin Mami ta wuce wajen. Ni fa abin ma bai bani mamaki ba saboda na san halinta. Takaici ya cika antinsu. Kamar ta rufe anti da duka take faɗin, lallai ke anti, na ga abin ma bai dame ki ba. Duk wani abin da yarinyar nan ta yi ke ce da laifi. Ki duba wannan kaya na baƙin ciki da takaici da ta aikata. Amma ke abin ma kamar daɗi ya miki. Gabaki ɗaya ba kya son sama wa yarinya mutuncinta. Harara anti ta watsa mata tana faɗin wai kowa ya tashi sai ya nuna ni ce mai laifi. Wato idan yaro ya ɓaci mahaifiyarsa ce kawai mai laifi. Zama anti ta tana faɗin wallahi anti laifinki ne. Ai ke kin san irin goyon da kika yi mata. Dama ai an ce ɗan gata ɗan banza. Yanzu kina tunanin Husna za ta yi miki wannan shirmen ne? Tarbiyyar da kika ba wa Husna ya bambanta da na Mami. Kin nuna wa Mami gata amma Husna sai ta fi miki wannan mamin. Wai Husna da kika nuna ba kya ƙauna sai ta share miki kukan da Mami ta kasa share miki. Shiru anti tai domin ta san abin da antinsu take faɗi gaskiya ne. Miƙewa antinsu tai tana faɗin yau ɗin nan zan zo na bar garin nan don wannan kaya na baƙin cikin ba zai kashe ni ba. Waya ta ɗauka a lokacin ta shaidawa mijinta akan ya aiko mata da direba za ta dawo.
Al'amin ta kira a waya ta shaida masa ya zo ya kai ta gidan Husna yanzu zuwa yamma za ta wuce. Ba shi ya dawo gida ba sai wajen ƙarfe 11 lokacin Mami ta jira ta jira sosai. Yadda ya ga gidan a tsare ya tabbatar masa da mutum a cikin gidan. Ɗakinsa ya wuce kai tsaye, a nan ya samu Mami tana jiran dawowarsa. Haɗe rai ya yi kamar bai taɓa dariya ba. Ƙarasawa ciki yana faɗin, "Mai kika zo yi min a gida?" Maganar ta duke ta sosai amma ganin ita ce take nema ya sanya ta maida ɓacin ranta ta ce, "Na dawo ɗakina ne." "Ɗakinki? Na dawo da ke ne?" Yadda ya jefo mata tambayar ya sanya ta daburce, da ƙyar ta lalumo amsa ta ce, Na sani ai baka dawo da ni ba, amma ai ko a addinance ya halasta mace ta zauna a ɗakinta ta yi idda." Ɗaga kafaɗa yana faɗin, "Ke kika ga za ki iya, fice min a ɗaki." Duk wannan abin da Adam yake yi yana yi ne ba har cikin ransa ba, saboda shi ma har ga Allah yana son Mami. Ya ɗauka da ya faɗa hakan za ta fasa fitar ne, ko kaɗan bai yi zaton tana da taurin zuciya da zai hana ta fita da wannan kalma kuma ta fita ɗin ba. Miƙewa ta jiki babu ƙwari za ta fita. Sai da ta kusan ficewa daga ɗakin ta jiyo cikin fuskar tausayi ta ce, "Don Allah Bu ka yi haƙuri ka maida ni ɗakina. Allah ba zan ƙara ba. Wannan ma kuskure ne." Nufo bakin ƙofar ya yi kamar zai yi magana sai kuma ya fasa ya maida ƙofar ya rufe. Kamar statue Mami ta tsaya, da ƙyar ta ja ƙafar ta bar ƙofar ɗakin. Ranar barci ya ƙaurace wa idanuwanta. Ba ta yi tunanin abin har ya kai haka ba. Ta ɗauka irin son da yake yi mata tana ba shi haƙuri shi kenan komai zai wuce. Yasmin ta zuba wa idanuwa, ji take yi kamar ta fashe da kuka amma sai ta daure. A ranar barci ɓarawo shi ne ya sace ta. Picking wayar yaya yayi jin muryarsa babu wata matsala. Ajiyar zuciya ta sauke haɗi da faɗin, "Yaya ina wuni?" "Lafiya Husna," ya amsa. Sannan ya ɗaura da tambayar ta, "Ina dai kina nan lafiya babu wata matsala?" "Babu komai yaya, sai dai mun yi waya da anti, muryarta kamar akwai abin da yake damunta." Ƙara nisawa ya sannan cikin rarrashi da hikima da kuma basira ya shaida mata abin da yake faruwa. Sannan ya faɗa mata cewa yau mata 10. Husna bata san lokacin da ta fara kuka ba domin abin ya girgiza ta sosai. Nasiha yaya ya yi ta mata sannan ya ƙara jaddada mata cewa ta koma duk da shi ma ta koma duk da shi ma a waje duk da shi ma wai ya ji zancen. Sallama suka yi lokacin Husna ta daina kukan sannan ta shiga toilet na ɗakinta ta yi wanka saboda ba ta so brother ya gane cewa ta yi kuka. Ta ga yana ɗaga hankalinsa sosai a duk lokacin da ya ga damuwa kwance a kan fuskarta. A ɗakin da ta yi kwanciyarta ba ta koma other room ɗin ba. Har dare ya ɗan fara yi Abdul ya ji Husna shiru. Gabaki ɗaya sai juye-juye take yi. Gabaki ɗaya sai juye-juye yake yi ya kasa kwanciya ya yi baccin. 2 days da suka yi suna kwana tare sai yake jin rashin daɗi kasancewarta ba ta kusa da shi. Miƙewa ya jiki a mace ya fice ɗakin ta ya nufa. A kwance ya same ta, ga dukkan alamu bacci ya daɗe da ɗaukanta. Ƙarasawa ya bakin gadon, bacci take yi tana sauke ajiyar zuciya kamar wanda ta yi kuka. Tsugunnawa ya yi a gabanta yadda numfashinta yake fita da ɗumi. Sanya hannu ya zai ɗauke ta ta fara motsi. Sakinta ya yi saboda baya son ta farka a baccin. Hawa kan bed ɗin ya yi ya kwanta a gefenta haɗi da jawo ta jikinsa ya rungume. A hankali shi ma baccin ya ɗauke shi. Wajen 12 Husna ta farka a bacci. Ƙamshin turarensa ya sanar da ita a jikin wanda take. Lumshe idanuwa ta ta ƙara buɗe su a hankali ta fara ƙoƙarin miƙewa. Ganin yana motsi ya sanya ta gyara kwanciyarta. Tana son tashi ta yi alwala duk da kasancewar ba sallah take yi ba. Amma tana so ta yi wa ‘yar uwarta addu'a a kan matsalar da take ciki. Kasancewar dare ya raba tsakiya. A wannan lokacin ne Ubangiji yakan sauko zuwa sama ta ɗaya yana kiran bayinsa a kan su zo su roƙe shi, shi kuma zai amsa musu. Muryarsa ta ji a dodon kunnuwanta yana faɗin, "Ina za ki je?" Ba ta yi mamakin jin muryarsa ba saboda ta lura ko kaɗan bai da nauyin bacci. "Ina son na yi alwala ne," ta ba shi amsa kai tsaye. "Sallah za ki yi?" Ya tambaya saboda yana son ƙarin bayani. Girgiza kai ta yi tana faɗin a'a. Ba tare da ya ƙara faɗin komai ba ya sake ta, miƙewa ta yi ta shiga toilet. Ta fito ɗaure da alwala. Shi ma miƙewa ya shiga toilet. Ya fito a kan sallaya ya ganta zaunawa ta yi tana addu'o'i. Wata sallayar ya ɗauka ya fara gabatar da sallah.
A hankali ta fara reciting Quran duk da kasancewar ba wai ta ɗauki Kur'anin ba ne. Saboda yadda kan malamai ya rabu akan ɗaukan Kur'ani yayin da mace ba ta da tsarki. Malamai da yawa sun haramta ɗaukar shi yayin da wasu malamai suka halasta hakan, amma hakan ma sai dai idan ya kasance da lalurin da ya zama dole sai an ɗauki Ƙur'anin. Amma it's better a yi avoiding ɗaukar Ƙur'ani lokacin da mace take ba ta da tsarki. Akwai lokacin da ya kasance muna makaranta kuma kamar ya zama dole sai mun tafi da Ƙur'ani. So a lokacin sai muka nemi sani wajen malamanmu akan hakan. Shi dai malamin shawarar da ya ba mu shine akan mu yi avoiding touching izu 60 gabaki ɗaya. Ya ba mu shawara akan lokacin kowacce ya kasance ta mallaki Ƙur'ani mai hizifi bibbiyu wanda yake guda 30 a cikin wata 'yar jaka. Izu bibbiyu ya zo sai a ringa ɗaukar shi a haka. Wajen da kike son karantawa sai ki ɗauke shi. Raka'a huɗu ya yi sannan ya zauna shi ma ya bi bakinta kamar yadda ya ji tana yi. Suka ci gaba da tilawa sai da suka kai kusan izu 2 sannan suka tsaya. Addu'a ta yi sosai sannan ta shafa ta miƙe ta koma ta kwanta. Shi ma kwanciyar ya yi. Kiran sallar asuba ne ya tashe shi. Miƙewa ya ɗauro alwala ya fice. Mami tana tashi da sassafe ta haɗa breakfast ta jera a kan dining, ta ɗauki wanda ta yi da dare ta zubda ta kai kicin ta yi wanke-wanke. Da yake yanzu gabaki ɗaya babu mai aiki ta tafi, ita ce ta yi aikin komai na gidan. Adam bai fito ba sai ƙarfe 9 na safe. Cikin ladabi Mami ta gaida shi. Ba kamar da ba da sai ta ga dama take gaida shi. Amsawa yana ciccin magani kamar za ta yi kuka ta ce, "Wai bu har yanzu baka haƙura ka yafe min laifina ba ne?" Kallon ta ya yi sai ya ji abin wani iri, wai Mami ce yake ba da haƙuri. Duniya juyi juyi, shi ma yanzu ya samu dama. Don haka zai yi amfani da ita saboda ita ma ta yi masa wulaƙanci ba ɗan kaɗan ba. Ta yaya kike tunanin zan haƙura tunda ke baki ɗauke ni a matsayin mijinki ba? Duk abin da kika ga dama shi kike yi. Shiru tai tana sauraron sa. Idan ba tana neman abu a wajensa ba shi kansa ya san ba za ta zauna tana ɗiban baƙaƙen magana haka ba. Turo baki tai tana faɗin, "Eh ai na ji kuma na ce na yi laifi, ka yi haƙuri." Taɓe baki ya haɗi da faɗin, "Ai shi kenan na maida ki ɗakinki, amma kuma ko a yanzun kin rage wa kanki daraja tunda igiya ɗaya ta tsinke saura biyu. Kuma ki yi mugun taka tsantsan da su." Yana faɗin haka ya sanya hannu ya karɓi Yasmin ya wuce dining cikin isa yake faɗin, "Ki yi serving ɗina." Jiki yana rawa ta matso ta fara zuba masa. Zama ya ji sosai sannan ya tashi ya miƙa mata Yasmin ba tare da ya faɗa mata inda zai je ba ya fice. Ya fita. Ba da daɗewa ba wayar Mami ta ɗauki ruri, tana dubawa ta ga Husna. Amsawa ta yi cikin fara'a tana faɗin, "Amarya Yaya Husna, kin sha ƙamshi." Mamaki ya kama Husna ganin babu wata alamun damuwa cikin muryarta. Husna bata amsa ba sai ma faɗa da ta hau Mami da shi kamar za ta duke ta. Ga dukkan alamu da tana kusa da ita to da ta rufe ta da duka. Me kuma ya yi zafi haka Yaya Husna? Husna ta ja tsaki tana faɗin, "Ke Mami, yaushe za ki yi hankali ne? A kan aurena sai ki kashe naki auren? Au, wai akan haka ne kike faɗa?" Mami ta faɗa cikin rashin damuwa. Akan ƙaniyanki ne Husna ta faɗa. "To Yaya Husna, ki maida fushinki, na ga ai ya maida ni komai ya wuce." Ba ki da hankali Mami. Ko da a ce ya maida ki ai ke baki san kin rage wa kanki daraja ba ne ba. Ina amfanin hakan Mami? Faɗa sosai Husna take mata. Hmm kawai Mami take faɗa. Sai da Husna ta gama faɗan sannan ta ce, Jiya ya maida ki? Domin Al'amin ya zo kuma lokacin ya sanar da ni cewa baki koma ba. Gajiya ne da zaman gidan yaya da anti sun ƙi kiransa shi ne na tattara na koma kuma ai gashi ya maida ni. Na shiga uku. Husna ta faɗa a fili. Mami, da kanki kika koma? I mana, ba gashi komai ya canza ba. Allah ya kyauta. Husna ta faɗa sannan ta ƙara faɗin, Mami, don Allah kada ki sake wannan shirmen kin ji? Idan ya hana ki fita ki zauna cikin gidanki kin ji? Hakan shi ne ya fi dacewa da ke. Gyaɗa kai Mami ta yi kamar wadda Husna take kallonta. Nasiha sosai Husna ta yi mata sannan suka yi sallama. Tana alhinin hali irin na Mami. Kallonta ta maida a kan Abdul wanda bai daɗe da fitowa ba. Ya yi matuƙar kyau, bata san lokacin da murmushi ya escaping a kan lips nata ba. Jin daɗin murmushin da ta yi masa ya shi ma ya maida mata. Ƙasa ta yi da kanta tana faɗin, "Ina kwana brother." "Lafiya," ya faɗa a taƙaice. Hannu ya miƙa mata a kan ta riƙe cikin sanyin murya ya ce, "Taso mu ƙarasa dining don na san wannan cikin da ya saba da cin abinci da yawa yanzu.
Haka yunwa yake ji. Ya faɗa yana shirin kaiwa hannunsa cikinta. Miƙewa ta yi saurin yi. Ta yi gefe tana faɗin, ai shi yasa nake da auki, saboda ina ci na ƙoshi. Ɗan ƙara taku ya kamo hannunta ya juyo da ita ta fuskance shi. Maƙale ta yi sosai a jikinsa har cikinsu sai da ya haɗu waje ɗaya. Ƙamshin turarensu ya gauraye waje ɗaya haɗi da numfashinsu. Hannunta ya ɗan matse wanda hakan ya sanya dole sai da ta buɗe idanuwanta. Karab idon nasu suka haɗe waje ɗaya wanda dama ya daɗe yana fakon hakan. Ta kasa daure idanuwanta kamar yadda ya kasa ɗauke nasa cikin nata. Da ƙyar ta iya ɗauke idanuwanta haɗi da ƙanƙame kanta cikin rigarsa. Murmushi ganin yadda duk ta fice hayyacinta. Hannunta ya ƙara zuwa ya sake raɗa mata, ba sai lallai kalamai ne suke da shauƙi ba, akwai abubuwan da zan aikata su da yawa wanda za su sanya ki fita hayyaci. Kalamanta ne na baya suka fara tariyo mata yadda take faɗin cewa yana kalamai babu shauƙi.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.